Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shirin wanda za mu soma da sanar da ku cewa ƙungiyoyin malaman makaranta na ƙasar nan sun ware ranar yau Laraba 17 ga wannan watan na Janairu a matsayin ranar nuna alhini ga malamin makarantar nan Abdurrahman Umaru, wanda 'yan ta'adda suka kashe a Makalondi ranar Laraba da ta gabata bayan sun yi wata 2 suna garkuwa da shi. Haka zalika malaman makarantar sun yi amfani da wannan dama domin yin addu'o'i a ci gaba da roƙon Allah ya ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa, ta yadda malaman makarantar da dukkan 'yan ƙasa kowa ya tafiyar da harkokin shi na yau da kullum lami lafiya.
Yau dai kuma sati ne ga rasuwar tashi, muka ce ya cancanta a ba da umarni matsayinmu na biro na ƙasa na ko ina a cikin jihohin Nijar a samu a yi wannan domin a yi addu'a ga wannan bawan Allah da ya nemi ya ba da darasi aka kashe shi. Kuma wannan kun ga muhimmancin abun, mun samu ziyara ta minista mai kula da ilimi wanda ta ka goyon bayanta bisa ga koken da aka yi na rishi na ma'aikaci. Sai mu ce abin da ya faru ba mu hata ya ƙara faruwa. Kuma zama da muka yi da magabata an yi bayanai da sun ka shahi yanayin tsaro. Saboda in kun diba yau a cikin gunduma wadda ta zama mafi nisa, za ku tar da ma'aikaci da addakwai na gwamnati shine dan malamin makaranta. Kenan dangane da wannan mun yi kira bisa abin da ya shahi matakai za a ɗauka ingantacci wanda sun ka dace bisa ka'ida domin ka tsaro ga mutanenmu da ke cikin wannan jihohi. Mun yi addu'a kuma ga ƙasarmu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali, Allah ya kuma ya sa a ƙara ƙarfafa tsaro domin a ba da ilimi, ilimi lantarkin duniya.
Ministar ilimi Dr. Elizabeth Sherif ta yi amfani da wannan dama domin yi ma malaman makarantar na Nijar baki ɗaya ta'aziyya, sannan kuma ta tabbatar musu da cewa hakikan gwamnati za ta ci gaba da linka kuzari don samar da cikakken tsaro a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan, ta yadda al'amuran ilimi da duk wasu harkokin tafiyar ƙasa za su kan kama yadda ya kamata. Ministan kula da harkokin sadarwa da yaɗa labarai Sidi Muhammad Raliyu ya jagoranci bikin kaddamar da wata sabuwar ƙungiyar 'yan jarida da aka kafa domin taimakawa wajen bunƙasa hikimomin sadarwa irin na zamani. Abdurrahman Malam Sidi ya haɗa mana rahoto.
Wannan taron su kaddamar da ayyukan wannan ƙungiya ta 'yan jarida ta UNGC ya zo ne a daidai lokacin da gwamnatin wannan ƙasa ta mu ta Nijar ke da burin ganin cewa ta inganta harkar sadarwa a cikin zamani, musamman ma wanda duniya ke yayi. Zaman taron da ministan da ke kula da sadarwa Sidi Muhammad Raliyu ya jagoranci buɗe zaman taron a zauren 'yan jarida cewa da Maison de la Presse da ke nan babban birnin Yamai. A jawabin sa gaban 'yan jarida, minista ya bayyana cewa wannan shirin shiri ne da ya zo a daidai lokacin da ake da buƙatar sa, wanda kuma ya bayyana cewa gwamnatin shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar keton kasa na Sife Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani a shirye take domin ganin cewa ta tallafa na ganin cewa an kawo wayewa zuwa ga 'yan jarida domin cimma wannan burin. A hirarsa da manema labarai, Hamisu Abdullahi Tanshile, ɗaya daga cikin mambobi na wannan ƙungiyar, ya bayyana cewa biyo bayan dogon nazari da suka yi da kuma cimma burin gwamnatin shugaban kasa Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani yasa suka yi dogon nazarin kafa wannan ƙungiyar, musamman ma a wannan yanayi da ake cikin zancen ƙasa ko kuma labusanni.
Kamar yadda kuka sani, yanzu mun shigo cikin wani lokaci wanda komai a zamanance ake yi. Yau duk abin da za ka yi a rayuwa ba za ka iya yi shi ba sai akwai abubuwa na ci gaban zamani. Na'ura ce, waya za ka yi yanzu, ɗaukan nan ma da kuke min da abubuwa ne na zamani, kowanne kuma akwai da ake sarrafa shi. Idan kuɗi da za a je a tace ai waye da waye. To kamar haka ne yasa muka ce mu ƙungiyarmu ta 'yan jarida da kuma waɗanda suke harkar sadarwa, muka ce mu kawo gudunmawanmu don kama ma gwamnati wato tahiya ta tahi, musamman ganin cewa Nijar ta kama wata hanya ta kawo sauyi dan akwai inda ake so a je.
Daga bisani kuma Hamisu Abdullahi Tanshile ya yi kira zuwa ga 'yan ƙasa da kuma gwamnatin wannan ƙasa ta ta Nijar da dukkaninsu su yi amanna tare da nuna goyon bayan su zuwa ga wannan ƙungiyar domin ganin cewa an cimma burin shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar keton ƙasa CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani.
Kiran da gare ni zuwa ga 'yan ƙasa shine a yi taka tsantsan wajen harka abin da ya shahi sadarwar zamani da kuma amfani da ita domin ci gaba Ko kuma samun amfaninta. Kiran gare ni zuwa ga hukumomi shine su ma su mai da hankali zuwa ga wato abin da ya shahi sadarwar, don sau tari ana samun wata ɓaraka kuma sakaci ne daga hukuma ko kuma wato gwamnati, wanda yana buƙatar a ce an sa ido a kan shi don magance abubuwan da za su faru.
Wannan shine dai zama na farko domin tunkarar ayyukan da wannan ƙungiyar ta 'yan jarida za ta sama gaba domin kawo wayewa da kuma ci gaba mai ɗorewa akan fannin sadarwa ta zamani.
Gidauniyar nan da sabbin magabatan ƙasar nan suka girka don tallafa ma ayyukan ginin ƙasa na ci gaba da samun gudunmuwa daga jinsuna daban-daban na al'ummar ƙasar nan. Ko a ranar yau Laraba, shugabar ƙungiyar Madam Burare Jarmakwai ta karɓi wasu kuɗaɗe a matsayin taimako.
Alhamdulillah, su a a sunan Koban Tafa mun kawo jika 300 da jika 12.5. Muna fatan Allah, Allah, Allah ya ba mu Nijar kwanciyar hankali.
Comité de soutien de Gaya shine ya kawo taimakon shi ya sa shi cikin kundin CNSP. Abinda muka kawo jika 700.
Yan uwa, sai mun ba Allah godiya da ya gwada mana wannan rana ta gama tunaninmu da nazarinmu da ƙoƙarinmu da dukiyanmu don huskanta abin da ya shahe mu gaba ɗaya, shahe ƙasanmu gaba ɗaya. Wayanda suka riga mu wanga wuri suka ba da nasu na nasu, Allah ya sama dukiyarsu albarka. Waɗanda ba su zo ba, Allah ya ba su ikon yi. Allah ya arzuta mu gaba ɗayanmu da kyaukyawan niyya ta haɗa kai, ta gama ƙarhi da ƙarhi da dukiyarmu da kawunanmu don huskanta abin da ya shahe mu.
Yau mun ka taho wajen ku don mu kawo gudunmuwa kungiyanmu, shine ƙungiyar ke kulawa da aikin hannu na matasa. Abun da mun ka tattara, mun yi lissafin shi, abun da ke kuɗi ko da abun da za mu kawo duka ya kai miliyan 16,400.
Da sunan malaman makaranta na Niamey 5, musamman malaman makarantar Inspection de l'enseignement secondaire général Niamey 5, muka yi tawaga don mu kawo gudunmuwar da kowa ya kawo don ƙasarmu ta samu ta hidda kai daga cikin ruwa. Don da haka ne muka samu gudunmuwar da muka ba da, ita ce ta jika 700.
Da sunan Inspection Franco Arabe Niamey 2, ƙananan lakwal da manyan su suka duka, da sunan dukkan ma'aikata wanda suke na commune Niamey 2 Franco Arabe, da yaransu da masu kula da yaran da mushannin duka, kowa ya kawo hannun shi ya kawo gudunmuwa da sunan wannan tahiya ta gyara tsarin ƙasa muka kawo wannan gudunmuwa. Mun kawo jika 550 da dala 100.
Mu kawo mata miliyan 5 wanda alkalai na ƙasar Nijar ƙarƙashin wannan ƙungiyar nan mai zaman kanta ta alkalan ƙasa gaba ɗaya na Nijar suka halhaɗa su ne muka zo muka kawo, saboda kira ne na ƙasa. Kuma duk lokacin da aka kirai 'yan ƙasa, kowane irin matsayi kake da shi ko ina kake, ya kamata ka amsa wannan kira.
Donc ƙungiya ce ta ma'aikata na harkar kimiyya, donc administration wadda ake ce ma ta energy. Muka haɗa jika 200 donc su ne yau muka kawo, muka kama asusu. Muna fatan za su shiga inda ya kamata, muna fatan za su taimakawa insha Allahu kawai duk ƙungiyoyi na ƙasa da suka zo su taimaka ma gwamnatin Nijar ta cira da ita daga wannan kangi.
Ga sunan famille Bayero mun ka zo daga birnin Bayero, mun ka kawo namu gudunmuwa na miliyo 1 ga soja don sojawan ƙasan ga namu. Allah ya tsare su, Allah ya kama musu, Allah da ba su ikon ga Allah Ubangiji ya kama musu hidda muna ƙasar ga namu cikin halin ƙaƙa muke.
Yau Allah ya kamu mutane ne na garin Filinge, gari da ake ce ma Gardi cikin zona Gawo. Yau Allah ya mun kawo gudunmawa ta kaɗan da muka samu, abinda mutanen al'umma garinmu suka taimaka da shi na kuɗi na 2 miliyon.
Mu ne mutanen Gawo Ihiri, shine an ka hahaɗa abun da ya kamata a haɗa na a kawo, shine tsakanin babba da yaro, mace da namiji, sun ka haɗo su, sun ka bado, sun ka kawo saboda taimakon sojan nan, a taimaka musu, Allah ya taimaka musu, ya tsare mu, ya tsare mu su duka. Shi na sa an ce to a haɗa aka. Jika 700 ne. Jika 700, jika 700.
Matan groupe Zumunci ne, su ne suka yi déléguer mu, mu zo mu ba da wannan gudunmuwa ta 500 000. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka mu, Allah ya kama mu sozawan ga da ƙasanmu gaba ɗaya.
A sunan famille Naco Tondibiya Guru Baba Gati Kwara, muka kawo taimakonmu jika 50. Muna kira ga 'yan kasa duka, zancen kasa iya tashi, ya kamata duk dan kasa ya shiga cikin shi, bai kamata ya mai da kanshi baya ba.
Mun kawo goyon bayan mu ga wagga tahiya ta ƙasa ta CNSP. Allah dai kama mana, Allah ɗaukaka Niger insha Allah da 'yan Niger. Mu cabinet IDC Consulting, insha Allah cikin wagga tahiya zan mu yi forman mutane 2000 a duka cikin faɗin Niger, a kowace région ta Niger. In Allah ya yarda, wannan formation da zan mu yi, kuɗi za su tashi miliyan 16. Insha Allah, Allah dai ya taimake mu gabaki ɗaya. Allah ya ruwa mana asiri, Allah ya ɗaukaka ƙasar mu Niger.
Mu 'yan commune Tondikiwindi mazauna Lagos. Muna da 'yan ƙungiya da Alhaji Hamma Zarmaganda yana gaban ƙungiyar, kuma mu ne mataimakinsa insha Allah. Shine mu ma mun kai gudunmuwanmu, muka ce za mu kawo mu groupe CNSP don ƙasarmu insha Allah. 250 000 ne, jaka 250. Shine muka kawo kenan, ba wai nan ne ya saya ba. A insha Allah da Allah yarda muna bisa wannan 100% har ran da Allah ya kai mu yadda kasanmu yake so ya je.
A can Damagaram kuwa, a ranar jiya ne aka rantsar da wasu sabbin alkalai su 12 da za su yi aiki ƙarƙashin kotun ɗaukaka ƙara ta Damagaram ɗin. Gwamnan jihar Kanal Issoufou Labo ya halarci bikin rantsar da su, ga kuma rahoton da Abdulrahman Ma'azu ya aiko mana daga can Damagaram.
Ita wannan sabga ta rantsar da sabbin alkalai na shari'a guda 12 bayan sun kammala karatunsu a wannan fanni, sannan aka rarraba su a cikin koti na jihohin Damagaram, Maraɗi da Difa da ke ƙarƙashin kulawar kotun ɗaukaka ƙara wanda ake ce mata Cour d'appel a Turanci. An yi ta ne a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban kotun Musa Duma, tare da samun halartar gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo da sauran magabata na bariki da na gargajiya. Da farko alkali mai kula da rattaba dukkan abubuwan da suke wakana shi ne ya kira, sannan kuma dukkan alƙalan suka amsa. Sannan ne mataimakin shugaban kotun mai barin gado Malam Musa Duma ya bayyana cewa ita wannan rantsuwa ta kama aiki ta zo daidai da doka da kuma yadda ka'ida ta ce a yi. Bayan haka gatan jama'a na kotun Malam Usman Suleiman, wato procureur kenan, ya bayyana cewa dukkan sabbin alƙalan sun cika sharuɗoɗin yin rantsuwar. Sannan ne shugaba Musa Duma ya karanta kalmar ta rantsuwar. Su kuma sabbin alƙalan suka ɗaga hannu suka yi rantsuwar ɗaya bayan ɗaya. Kuma babbar kotun ta amince da rantsuwar tasu kuma ta bayyana cewa kowa yana iya koma domin ya kama aiki. Mataimakin shugaban kotun Malam Musa Duma ya yi wa sabbin alƙalan galgadi na nasiya domin jin daɗin kama aiki. Bayan haka mun tuntuɓi gatan jama'a Malam Usman Suleiman bisa kan sauƙi da koti daban-daban za su samu albarkacin hutowar waɗannan sabbin alƙalai da za a rarraba a guri daban-daban.
Mun san akwai karamcin jujoji, shi yasa kuke ga aiki yana yawa, dosiye suna jima ba su huto ba. To irin wannan jan ƙoƙari da ake yi kowace shekara ana ƙaro jujoji, muna jin daɗin shi fi sabilillahi. To ina kiran wa'annan sabbin jujoji a tsaya a yi aiki fi sabilillahi, saboda jama'a kaga yau suna kuka da yadda harkar shari'a take tafiya, shi kuma mafi yawa su ba rashin gane ma juna ne.
Jim kaɗan bayan kammala wannan sabga, mambobin babbar kotun da kuma sauran magabata na bariki da na gargajiya daban-daban sun gaisa da sabbin alƙalan shaidar ba su kuzari domin jin daɗin kama aiki a gurarensu daban-daban.
To.
To masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya, sai an ji ku.